Mutane suna cikin matsi, rayuwa ta yi tsada, abincin da mutum zai ci ya gagare shi. Wani yanzu sau ɗaya yake iya cin abinci, sau ɗaya. Maganar karyawa haka za a ta gungurawa, sai an je can tsakiyar rana a nemi abin da za a ci. An ci na rana shikenan. Dama abincin dare da yawa sun daina ci, da yawa. Kawai da ka zo bacci ya ɗauke ka shikenan, sai ka ganka a masallaci da asuba. Da yawa wallahi. Masifa, bala'i, ibtila. Masu kuɗi kuma suna ta tara kuɗi, masu mulki kuma suna ta buga mulki, masu handama suna ta handama, talaka kuma yana daɗa mutuwa. Magani yau aka rubuta ma, yanzu ana ta zazzaɓi damana, malaria, da ka je asibiti an rubuta ma magani sai a ce 7,700, ba ka da kuma aikin 5,000 ma a wata, ko a yi maka ko ka mutu. Yanzu nan yawanci kwanan nan mutuwa ake ta yi, zazzaɓi ne ke ta kashe mutane da wata gudawa da ake ta yi da amai da gudawa. Wallahi kana kamuwa zazzaɓi ne mai zafi, kafin a je a maka treatment a yi waye waye sauran sun ba sa ba, sai ka ga mutum ya wulla ya tafi. Kuma ya zo haɗe maka da gudawa, kai ta gudawa, wallahi sai kai gudawa sau 50 a dare ɗaya. Haka ake yi. Ciwuwuka suna ta sauka, kuma mutane ba su da hali. Kuma shugabannin nan suna da yadda za su sauka mutane. Yanzu yunwan nan da ake da sun buɗe ƙofofi sun ce a shigo da abinci, abinci zai sauƙi. Mota tana tsada, da an buɗe an ce a shigo da motoci za ta yi sauƙi. Abu kaza yana ƙaranci, duk abin da kaga yana tsada to yana da ƙaranci. Ku buɗe a ciyar da mutane. Kun kasa ba su takin da za su yi noma, kun ce sai sun yi noma da kansu. Yana da kyau ƙasa ta riƙe kanta. In an ba da tallafin noman sai ku ba wa masu ƙarfin ƙasar. In gwamnati za ta ba da biliyan 100 na tallafi, to ba hannun talaka zai shiga ba saboda zaluncin Najeriya. Akwai manya-manya waɗanda sun buɗe ƙungiyoyi da kamfanoni. Idan gwamnati ta ba da tallafin a noman, ita gwamnatin kashe mu raba, sai su ba wa manya-manyan ƙasar, su za su ɗauka. Sai mutum ya ƙungiya ta ƙarya, sai jera mutum 200 a ciki, ga wane yana da gona kaza, ga wane. Haka suke karɓa kuɗin su cinye kuɗin. Talakan da yake daji yake sa sungumi yana tsaran ƙasa, wanda yake huɗa yake noma kunya, bai san da wannan taimakon da gwamnati ke bayar ba wallahi. In gwamnati ta buga taki a bayar not for sale fa, manyan su suke ɗauka su kira manyan 'yan kasuwa masu sai da taki su ce ku zo muna takin sayarwa. Corruption. Ni da kaina na je sayan wani taki na ga an sa not for sale, na sha. To nan gashi an sa abu nan, an sa federal government. Sai mutumin ya da cikin ya dariya ce malam kenan. Ya ce ai masu rubuta not for sale din su suke kawo mana mu siya malam. Hakan ina ji ina gani ina ɗan Najeriya, kyauta aka bayar fa, amma na cire kuɗi na saya ɗugugu. Kuma aka ce in na zo in lulluɓe shi akan a kori kura, malam karfa ka bar shi a buɗe don 'yan sanda za su iya kamawa. Na ce in biya kuma a kama? Wai shi kuma ɗan sanda wai lokacin zai aiki, ai na federal government an sa not for sale. Haka muka lulluɓe shi muka tafi, sai ka ce barayi. Najeriya kenan. Wato shi yasa ina gaya muku gyara a ƙasar nan zai wahala.